أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muku kyawawan ayyukanku, kusakuranku Allah kuma ya yafe muku, ya ba ku ikon gyarawa. Allah ya nuna mana gaskiya da ni da ku duka. Allah ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka ganni na ƙara ɗan zuwa don gabatar da wani abu, don gabatar da wani abu. Wato idan 'yan uwa ba su manta ba, jiya akwai zaman da na yi, jiya akwai zaman da na yi saboda abubuwan da na ɗauko suna da yawa, suna da yawa, kuma zama ɗaya na yi a kan mutum biyu. To shi yasa wannan zaman ba lallai ba ne waɗanda suke da abin cewa su samu dama na faɗin abin da za su faɗi. To shi yasa lura da masu kirana ta ƙasa, sai na ce to in ƙara ba da lokaci, in ƙara ba da dama. Da haka na ƙara zuwa, ta yi abin da nake nema wani sai bayan na tashi jiya zai zo ya saurare ni, abin kuma da na buƙata ta yiwu yana da shi. To kaga yanzu a kasa bayyana wa al'umma mabiya wannan fejin abin da ƙila wani yakan iya samo shi wanda na nema, amma bai bi ni ba, ya saurara ne daga baya. Kuma akwai waɗanda sun kirawo da yawa, sai na ga yiwuwar ƙara zama. Kamar yadda ‘yan uwa kuka sani, Ahlus sunna suna tafiya ne akan manhaji, suna tafiya ne akan usul nasu na sunna. Shi yasa duk wani wanda yayi da'awa ta sunna, to wajibi ne gare shi ya tafi akan wannan tsarin, akan wannan manhajin na sunna. Ba a kaucewa, eh, ba a kaucewa. Ba ra'ayi ba ne, ba ra'ayi ba ne. Sa'annan kuma malama ba su tabbatar da wannan manhajin da wannan usul na Ahlus sunna ba sai da suka samu nusus, nusus ta fannin Alƙur'ani, nusus ta fannin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani asulu daga cikin usul da kaga malaman nan sun faɗi, to akwai hadisi akai, akwai aya akai. Kamar yadda na ce, cin amana ne ga marigayi, Allah ya masa rahama, Dr. Idris, kuma cin amana ne ga tafiyar sunna. Mumbarin sunna a mai da shi mumbari na khawarijanci, wannan ba daidai ba ne. Irinmu ne suke gaya musu gaskiya. Ƙila a junansu ba lallai in sun faɗi su karɓa ba, ƙila ba lallai idan sun gaya musu sun kuskurantar da su su amshi gyaransu ba, saboda ai a waje ɗaya suke. Ƙila ina ganin shi yasa kalmar hassada take shigowa. Amma ni kuma da nake gefe, wanda waɗanda suke bibiya sun sani tun farkon da'awa har yanzu, fatan mu dai Allah ya karɓa mana. Shi yasa wannan abu wanda zan ƙara dannawa yanzu ba sunna ba ne, bid'a ne. Kuma wannan abu da kuka gani ba ƙwarewa ba ne, ba daidai ba ne, bid'a ce, khawarijanci ne, ba sunna ba ne. Ka zo ka ambaci sunan mutum, ka zo ka ce masa kafiri, babu tahaqquq shurut.
Babu dawabit, ba a yi amfani da su ba. Kawai wannan da'awar ce ta sa wa'yansu yara jahilai suke ƙaryar sunna, suke tashanci da zage-zage da kafirce-kafirce da sunan sunna, kuma ba sa ganin mutuncin kowa, ba sa ganin kowa da gashi. Wanda yaran kafin irin wa'annan su koya musu wannan da'awar ta tashanci da kafirce-kafirce da zage-zage, mu suke zuwa gidajenmu, muke ɗauko littattafan ɗariƙa mu nuna mu koya musu. Wani zubin ma su kiran mu ta ƙasa su ce suna da buƙatar wani abu, mu biya musu, mu nuna musu wajen. Ba su kai mu yaƙar ɗariƙar ba. Kaga da Allah ko da ka ɗau abin nan ka fita waje, ka tafi bakin masallaci sai ka yi wannan, saboda zai shishigo min nan na fara karatu. Kaji mu ne muka koyar da su yanda ma ake karanta ma littattafan ɗariƙar. A wajen mu ma ƙila suka koyi yanda ake yaƙar ɗariƙar. Shi yasa da yake yaran jahilai ne, in dai suka ɗauko wani littafi suna karantawa, ba mu karanta shi a gabansu sun ji sun gani ba, to sai ka samu cewa ba sa iya karatun nan daidai, sai sun karanta ba daidai ba. Amma in za su karanta gurin da mu suka ji mun karanta, to za ka yi karatun ya tafi daidai. Amma in za su ɗauko wani waje wanda ba mu ɗauko mun biya musu karatu a gabansu sun saurara abin da muka faɗi ba, to za su yi ba daidai ba. Amma ƙarshe irin wannan da'awar ta tashanci, ta zage-zage, ta kafirta mutane ba bisa ƙa'ida ba, ita take yaɗuwa. Kuma duk irin wannan salon wannan da'awar ne, kuma biɗa ce ba sunna ba, wallahi ba sunna ba ce. Kafin ka ambaci mai shi ka ce masa kafiri, akwai sharuɗa sai sun cika. Duk wani abu da zai hana ka ce masa kafiri sai ya koru. Duk kuma wani da abu da ake nema ya tabbata a matsayin kafiri sai an samu wannan abu. Wannan shine. Amma suna yi ba bisa ƙa'ida ba. Eh, kina leƙowa ta nan fa. Amma suna yi ba bisa ƙa'ida ba. Ke shi yasa to dole sai mun wannan. Kuma Allah ya ji kan Dr. Idris, wannan cin amanar sa ne, bai taɓa ambaton wani ya ce masa kafiri ba. Shi yasa bonus ne na zauna. Wannan littafin da ke hannuna, Al-Mu'taqad as-Sahih Al-Wajib ala kulli muslimi i'tiqaduhu, aqida ingatacciya, abun ƙudurcewa ingatacce wanda wajibi ne akan dukkanin musulmi ya ƙudurce ya imani da shi, abin da ake imani da shi mai kyau, kuma wajibi ne duk musulmi ya yi imani da wannan abin. Abin da malamin yake cewa cikin shafi na 45, ya ce wa takfiru, kaga kafirtawa, haƙƙun lillahi, haƙƙi ne na Allah. Kafirtawa haƙƙi ne na Allah, ku ji da kyau. Yace fala yukaffaru ahadun, ba a kafirta wani mutum kowaye mai shi, illa man kaffara wallahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, face wanda Allah da manzansa suka kafirta shi. Ba a kafirta kowa in ba Allah ne ya kafirta ba. Ba a kafirta kowa in ba manzan Allah ne ya kafirta ba. Aw ajma'al muslimuna, ko kuma musulmai su yi ijma'i ala takfirihi, akan kafirta mishi. To kai in ka zo ka ce masa kafiri, to kai ba kai ka kafirta shi ba, ijma'i ne ya kafirta shi.
Wanda kuma in aka sami ijma'i yana da ƙarfi, yana da ƙarfi. Wani zubin ma malama sukan ba shi ƙarfi, an gane, fiye da nassi da kake gani, saboda ai ijma'in ba a yin sa sai dai da dalili. Ba zai taɓa yiwuwa a ce an yi ijma'i ba babu hujjar yin ijma'in. Shi yasa ko ba a ambaci dalilin ijma'in ba, to dole ne ka bi shi, dole ne ka yi aiki da shi. Shi yasa yana daga cikin sharuɗa na mujtahidi, malama suka ce labudda an ya'rifa masail al-ijma'. Dole ne mai shi ya san mas'alolin da aka yi ijma'i a kansu, saboda kada ya zo ya ba da fatawa ta saba wa ijma'i, kada ya zo ya faɗi wata magana ta sauka daga kan ijma'i, saboda wajibi ne, tilas ne abu wannan ijma'i. Shi yasa ko musulmai suka yi ijma'i akan kafirta wani, ko Allah da manzan Allah suka kafirta wani, amma in ba haka ba to ba a kafirta kowa, saboda kafirta wannan haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce, faman kaffara ahadan, duk wanda ya kafirta wani mutum, duk wanda ya kafirta wani, ya kafirta wani mutum, bi ghairi al-kufr alladhi qama al-burhan al-jali alayhi min nass al-kitab al-aziz aw as-sunnah as-sahiha aw al-ijma'i, fa huwa mustahiqqun li taghliz al-uqubati wat-ta'ziri, id marra ma mu'minan bi kufrihi fa huwa ka qatlihi. Rawahu al-Bukhari an Sabit bin ad-Dhahhak an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce faman kaffara ahadan, duk wanda ya kafirta wani, bi ghairi al-kufri alladhi qama al-burhanu al-jali alaihi, ba tare da kafircin nan da wujja ƙarara a fili ta tsayu a kansa ba, na daga ina? Min nassil kitabil aziz, na daga nassin alqur'ani mabuwayi, littafin Allah, aw sunnatu sahiha, ko kuma sunna ingatacciya. Kaga nan ya ce min nassil kitab, sai ya ambaci abin da nassi, min nassil kitab, nassi kenan, an gane. Sannan sai ya ce aw sunnatu sahiha. Kaga kenan as-sunnatu dha'ifa ba za a yi amfani da ita ba a nan. Sai ce awul ijma' ko kuma ijma'i. Yace to duk wanda ya kafirta wani ba tare da wa'annan abubuwan ba, ya ce fa huwa mustahiqqun li taghliz al-uquba, ya ce ya cancanci a kaurara masa uquba. Wa ta'zir, ai masa ta'zir shine abin da ba a ambaci haddi a kansa ba, yana hannun alkali. Yanzu idan alkali ya ga dama, wannan wanda ya zauna a kujerar Dr. Idris ya ci amanar kujerar, ya ci amanar sunna, ya ci amanar Dr. Idris, ya yi abin da ba koyarwar Dr. Idris ba, in ana shari'ar musulunci sai an masa ta'aziri. Kuma ta'aziri fa ba shi da iyaka, ba shi da iyaka ta'aziri. In alkali ya ga dama sai ce to kai zo, yaya sunansa ban sani ba, bulala 80. Idan alkali ya ga dama, kai da ka ambaci sunan wani ka kafirta shi a kujerar Dr. Idris, in alkali ya ga dama sai ce je ka shekara 5, a ta'azir kenan. In ya ga dama sai ce tafi shekara 10, ta'azir kenan. An sallama wa alkali. To inda ana shari'ar musulunci, to da wannan sai an masa ta'aziri, saboda ya zo da bid'a, saboda ya zo da abin da yake ba daidai ba. Ya kawo hadisi, malam a gaba ya ci gaba da magana, ya ce wal kufru, kaya kafirci, ya ƙa'u, yana afkuwa, bi ƙaulin kufuri, da magana na kafirci, Kafirci zai afku in ka faɗi kalmar kafirci. Shine wal kufru, kafirci, yaqa'u, yana afkuwa, yana faruwa, yana tabbatuwa, bi qawlin kufriyin, da magana na kafirci. In aka faɗi magana kafirci, sai kafirci ya afku. Amma wannan maganar, malam ya ce, laysa fi khilafun mu'tabarun. Amma cikin wannan maganar da mai shi ya faɗi, babu wani saɓani abin lura. An gane? Babu wani saɓani abin lura a ciki. Kenan ashe in mutum ya zo ya faɗi magana wacce kake ganin kafirci ce, tana cikin masailul khilaf, kuma an yi izina, an lura, an ɗau wannan saɓanin sunansa saɓani a ilmance, malama sun yadda da shi, to ba za a kafirta mai shi ba. Shine laysa fi khilafun mu'tabarun. Da haka kafirci yana afkuwa in mai shi ya faɗi kalmar kafirci, babu wani saɓani abin lura a ciki. Yace wa kaza, hakan nan kafirci yakan afku bi fi'lin, ta hanyar aiki. In ka aikata aikin kafirci, sai ka zama kafiri. Sai ya ce wa kaza, hakan nan kafirci yana afkuwa bi'tiqadin, ta hanyar ƙudiri. In ka ƙudirce aqidar kafirci, sai ka zama kafiri. Kaga mala ya kawo mana abubuwa guda uku, ya ce kafirci yana afkuwa da su. Na farko zancen kafirci, na biyu aikin kafirci, na uku aqida ta kafirci. To in me shi yayi, sai ya zama kafiri. Wannan alal umum kenan. Sai ya ce walaysa min shartil kufri, ya ce ba shi daga cikin sharaɗin kafirci fa al-istihlal, halattawa. Mutum ya nemi ya halatta wani abu ba sharaɗi ba ne. An gane? Saboda shi karan kansa ai halattawar kafirci ne shi ma. Allah ya ce abu kaza haramun ne, wani ya zo ya ce halal ne, to kaga yanzu ya kafirta ta hanyar ƙaryata Allah da yayi. Ko manzon Allah ya ce abu kaza kaza ne, wani ya zo ya ce ba haka ba, kaga ya zama kafiri ta hanyar ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma yana inkarin annabta da manzancin manzon Allah kenan. Saboda yana daga cikin shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'aiki ne, dan aike ne na Allah, shine tasdiquhu fima akhbara, gazgata shi cikin duk abin da ya ba da labari. In manzon Allah ya ba da labarin abu kaza, to ka yadda annabin Allah ne, sai ka gazgata shi. Kisa dole ne ka yadda duk da abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi. Shi yasa Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Dole ne sai ka sallama wa manzon Allah, tasdiquhu fima akhbara. To idan manzon Allah ya faɗi abu kaza haramun ne, in me shi ya ce halal ne, to wannan ya zama kafiri. To amma a wajen ƙudirce aƙida ta kafirci, a wajen aikata aiki na kafirci, a wajen faɗin magana ta kafirci, ba sharaɗi ba ne sai mutum ya halatta sannan zai zama kafiri. Ƙudurce aƙida ta kafirci kawai yakan sa mutum ya zama kafiri. Faɗin zance na kafirci yakan sa mai shi ya zama kafiri. Aikata aiki na kafirci yakan sa mai shi ya zama kafiri. Wannan duk ina magana ne alal umum, dan waɗanda ba su san manhajin sunna ba, ba su karatun sunna a inda ya kamata su ba, ba su fahimci sunna ba, irin umum suke karantawa, umumin nusus suke karantawa. Idan suka karanta, sai su ringa sauke kalmar kafirci ga waɗansu mutane sanannu, saboda sun shiga waɗannan littattafan babu hasila ilmiya, babu ala.
Kamar me shine ya je gona babu fatanya. To haka sun shiga cikin littattafai na aƙida, babu asasi, babu ginshiki, an gane, ba su da foundation. To sun karanto irin nusus da suke kafirta wanda ya aikata aikin kafirci. To tunda ba su da shiri suka shiga wannan wajen, in suka karanto sai su fito da kafirta al'umma. Shi yasa zaka ga Boko Haramun hanyar suka bi, Khawarij hanyar suka bi, sannan kuma da irin wa'annan wa'anda suke hawa kujerar Dr. Idris, su ma hanyar suka bi. Kisa in dai ka shiga ba tare da makami ba nan hanyar, to zaka fito ne kana ambatan sunayen mutane, kana kafirta su, kana ayyana su ba bisa ka'ida ba. Wannan kuma ba sunna ba ne, sunansa khawarijanci. To malam ya ce wa farqun bayna at-takfir al-'am wa takfir ash-shakhs al-mu'ayyan. Yace fa at-takfir al-'am kal wa'id al-'am yajibu al-qawl bi itlaqihi wa umumihi, ka qawl al-a'immati man qala al-qur'anu makhluqun fa huwa kafirun, wa ka qawl ibn Khuzaimah rahimahullahu ta'ala man lam yuqirra bi anna Allah ala arshihi qad istawa fawqa sab'i samawatihi fa huwa kafirun halalud dami wa kana maluhu fai'an. Malam ya ce wa farqun, akwai bambanci fa, baina takfir al'am, tsakanin kafirtawa ga mamme, duk wanda ya ce kaza kafiri ne, duk wanda ya ƙudurci aqida kaza kafiri ne, duk wanda ya aikata aikin kaza kafiri ne. To kaga tanan ne alal umum ake cewa duk wanda ya ƙudurce aqidar Tijjaniya kafiri ne. Kaga alal umum kenan. Duk wanda ya yadda da aqidar Tijjaniya kafiri ne, alal umum kenan. To wanda bai yi karatu ba sai ya ɗauka cewa hakan da aka faɗi, to ga wani kuma a gabansa ya zo ya faɗi irin wancan abin da ‘yan Tijjaniyan suke faɗi, kuma shi ma ya yi da'awar ɗan Tijjaniya ne. To wanda yake ba shi da hasila ilmiya, ba shi da asasi, ya shiga littattafan aƙida ne gaya, ya shiga ne ba bisa manhajin sunna ba, bai karanta ba, sai wannan ya ruɗe shi, sai ya ringa ayyana mutane yana sa musu kalmar kafirci, saboda ba shi da asasi, saboda bai koya ba, ba a koya masa ba. An gane? To ta nan ne sai kaga sun kama sunan mutane sun kafirta su ba bisa ka'ida ba, saboda sun ruɗu da cewa ai aqidar Tijjaniya kafirci ne, duk ɗan Tijjaniya kafiri ne. Wani kuma gashi a gabanka, so nawa ne 'yan Tijjaniyar da suke da wasu 'yan Tijjaniya ne a baka suke zuwa gabanmu mu karanto wani abu, ba ma faɗin sunan littafin, su ce to wannan abu ba su yarda da shi ba, kafirci ne. Inda illar take shine a ce shehu ya faɗi, sai kaga suna ta wannan. Amma inda ba za ka gaya musu sunan wanda ya faɗi ba, da kansu za su ce ma wannan maganar kafirci ne, wanda kuma ya faɗe ta kafiri ne, za su faɗi. Amma kana cewa to shehu ne ya faɗi, to sai ka ga me shi ya rikici, saboda a wannan lokacin an yi musu tarbiyya ne, an sa musu ƙima da mutunci da daraja da girma a cikin ƙwaƙwalensu na wa'annan shehunan. Shi yasa ba za su taɓa cewa sun aikata kafirci ko sun yi kuskure ko a'a sun faɗi ba daidai ba, saboda ba ƙimar Allah aka sa musu cikin ƙwaƙwalensu ba, ba daraja Allah aka gaya musu cikin kunnuwansu ba, a'a ƙima ne da daraja na wa'ancan shehunai. To da haka malam ya ce wa farqun, akwai bambanci, baina takfir al'am, tsakanin kafirtawa ga mamme, duk wanda yake ɗan Tijjaniya kafiri ne, duk wanda ya ƙudirce aƙidar Tijjaniya kafiri ne. Kaga wannan takfiri ne am.
To da haka wanda yake bai je makaranta ba, wanda yake bai san ƙa'idodi ba, wanda yake bai karanci manhajin sunna ta inda ya dace ko bai san manhajin ba, sai ya ga ga wani a gabansa yana da'awar shi ɗan Tijjaniya ne, ya faɗi waccan aƙida ta 'yan Tijjaniya wanda aka ce duk wanda ya ƙudurce ta ya zama kafiri. To in ya faɗi shi ma sai zo ya ayyana shi ya ce masa kafiri, kamar yanda wannan yayi kenan, ba tare da bin waɗansu ƙa'idodi ba. To wannan khawarijanci ne, ba da'awar sunna ba ce. Malai ce akwai bambanci tsakanin takfiri am wa takfiri shakhsil muayyan wa takfiri shakhsil muayyani wa takfiri shakhsil muayyan da kuma kafirta mutum sananne, akwai bambanci. Sai ce fa takfirul am, shi takfiri gamamme, duk wanda ya ƙudirce aƙidar Tijjaniya kafiri ne. Kaga wannan takfiri ne am. Sai ce to kal wa'idil am, to wannan shi ma kamar alƙawari ne na narko na azaba, duk wanda yayi kaza zai shiga wuta. An gane? Duk wanda yayi kaza zai shiga wuta. Kaga wannan daidai yake da cewa duk wanda yake ɗan aƙida kaza kafiri ne, duk wanda ya ƙudurce abu kaza kafiri ne. To wannan malam ya ce yajibul qawlu bi itlaqihi, dole ne a sake shi a faɗe shi, wa umumihi, dole ne a game ɗin a ce duk wanda ya ce kaza kafiri ne, duk wanda ya ƙudurce aƙidar Tijjaniya kafiri ne, duk wanda yake ɗan Tijjaniya kafiri ne. Sai ya ce ka ƙaulil a'immati, sai ce kamar faɗin malima, man ƙala, zaka ji malima magabata sun ce man ƙala, duk wanda ya ce alƙur'anu makhluqun, duk wanda ya ce alƙur'ani abin halitta ne, fa huwa kafirun, to wannan kafiri ne. Tare da kuma a lokacinsu an samu waɗanda suka yi da'awar cewa alƙur'anin abin halitta ne, amma ba su ayyana su sun ambaci sunansu sun ce musu kafirai ba ne, tare da cewa kuma sun ce duk wanda ya ce alƙur'ani abin halitta ne kafiri ne, sun faɗa haka kuma dole ne a faɗi. Amma ga wani ya zo gabansu ya yi wannan da'awa, wacce wannan da'awar duk wanda ya yi ta an ce kafiri ne. To amma shi da ya yi ba su kama sunansa sun ayyana shi sun ce masa kafiri ba, saboda su malaman can sun bi ilimi ne ta ƙofa, ba ta taga suka shiga ba. Amma kai ka zo ka zauna a kujerar Dr. Idris, wanda abin da ka ji na rantse da Allah bai kai 1 cikin 10 wanda Dr. Idris ya ji na kafirce-kafircen 'yan ɗariƙa ba. Amma da Allah ku kawo wani bidiyo ko audio da dakta ya ambaci sunan wani ya ce masa kafiri. Kuma wannan fa karatu fa kakkaza cewa wai a wai karatu ne ko na satin nan ko na me, dan ka gane in ba mu fito mun haska ba to sai an ci amanar dakta, musamman ma yanda abubuwa suka fara fitowa. Sun yadda su tafi da kashi a gindi saboda wai kada su samu matsala a tsakaninsu. Sun yadda su ba kowa, kowane wawa, kowane jahili, kowane gaɓo, kowane dolo, kowane mahaukaci, kowane da yake da tunanin bid'a, da yake da tunanin aƙidar khawarij, ya zo wajen kawai dai a bashi waje yayi karatu, ko me zai faɗi ko ya saba wa sunna a bashi ya faɗi, saboda ai kada a samu baraka, saboda kada a samu baraka a tsakani. Wannan kuma cin amana ne, wannan kuma zalunta al'umma ne, wannan kuma cin amanar Dr. Idris ne, Allah ya masa rahama. Kaga wannan kuma haɗin baki ne, wannan kuma ƙungiyanci ne. A baki za a ce ana yaƙa ƙungiyanci, amma da Allah akwai ƙungiyancin da ya kai mutum ya faɗi aƙidar khawarij a gaban ku ku bar shi, sai wani can daga can zai zo ya haska ya ce wannan aƙidar khawarij ce. Akwai ƙungiyancin da ya fi wannan?
Mutum ya zo ya sauka daga manhajin sunna, kuna ji kuna gani, har ma tambaya yi ko ba kafiri ba ne. Amma duk a rasa wanda zai haska wa al'umma, sai wani ya zo daga wani can wani waje saboda ƙungiyanci, shi zai haska ya ce to wannan fa abin fa da kuke kai fa bid'a ne, wannan abin da kuke kai khawarijanci ne. To da Allah akwai ƙungiyancin da yafi wannan? Dan Allah, dan Allah akwai ƙungiyancin da yafi wannan? Dan Allah, wallahi babu. Babu ƙungiyancin da ya kai wannan. A faɗi aƙidar khawarij a gaban ku, a ci amanar sunna a gaban ku, amma ku ja baki ku shiru saboda haɗin baki. Wannan shine ainihin asalin ƙungiyanci. Malam ya ce ka qaulil a'imma, kamar faɗin limamai su ce man qala, duk wanda ya ce alqur'anu makhluqun, duk wanda ya ce alqur'ani abin halitta ne, fa huwa kafirun, to shi wannan kafiri ne. Sai ya ce wa ka qauli Ibn Khuzaima, kamar faɗin Ibn Khuzaima rahimahullahu, Allah ya masa rahama, man lam yuqirra, duk wanda bai tabbatar ba, bi anna Allah ala arshihi qad istawa, duk wanda bai tabbatar da cewa Allah yana birbishin al'arshinsa, yana saman al'arshinsa ya daidaita ba, fauqa sab'i samawatihi, a saman sammansa guda bakwai, duk wanda bai tabbatar da wannan ba, fa huwa kafirun, to wannan kafiri ne, shi kafiri ne. Halalud dami, jininsa ma ya halatta, wa kana maluhu fai'an, kuma dukiyarsa ya zamanto fai, ya zamanto fai. Kaga wannan at-takfir al-am ne, wannan at-takfir al-am ne. Wannan ba lazimi ba ne, ba tilas ba ne in ka ji wani ya faɗi wannan abin sai ka ayyana shi, ba lazimi ba ne, ba tilas ba ne, ba tilas ba ne sai ka ayyana shi. Ba haka ake karfa karfa a da'awar sunna ba, a'a, ba haka ake ba. Malam ya ci gaba da bayani, ya ce wa takfiru shakhsil muayyan, kafirta mutum sananne ayyananne, ya ce la budda fihi min tawaffur shuruti, ya ce dole ne cikin sa a samu cikar sharuɗa, sai sharuɗa sun cika tsaf kafin a ambaci mai shi a ce masa kafiri. Wantifa'il mawani', sai kuma duk abin da zai kore ya zama kafiri ya zamanto babu shi, duk abin da zai hana ya kafirta sai ya koru, shine wantifa'il mawani'i. Sai ya ce fala yalzamu min at-takfir al-mutlaq al-'ami takfir ash-shakhs al-mu'ayyan hatta tatawaffara fihi shurut at-takfir wa tantafi anhu mawani'uhu. Malam ya ce ba tilas ba ne dan an faɗi kafirci gamamme, duk ɗan Tijjaniya kafiri ne, duk wanda ya ƙudurci aƙidar Tijjaniya kafiri ne, to wannan ba lazimi ba ne kuma dole sai an kafirta wani wanda yake cikin wannan tafiyar ta kafirci, ba tilas ba ne, ba lazimi ba ne. Shine fala yalzamu min at-takfir al-mutlaq al-'ami takfiru ash-shakhs al-mu'ayyan hatta tatawaffara fihi shurut at-takfir, har sai sharuɗan kafirtawa sun tabbata game da wannan mutumin sananne ayyananne, wa tantafi anhu mawani'uhu, har sai duk abubuwan da za su hana ya zama kafirin sun koru babu su, to yanzu sai a ayyana shi a matsayin kafiri. Kuma yanzu dan Allah, su waye ma za su yi ma iqamatul hujja din? Kawai ku ne, kawai ku ne ɗan social media. Kai ne za ka yi iqamatul hujja din? Kai ne za ka yi izalatul shubha din? Eh, kai ne za ka yi? Kai karan kanka ba ka da siffa da za ka siffantu ta iqamatul hujja din ma, ba ka da malaka na iqamatul hujja din ma. Kawai ka zo ka zauna, ku zo ku koya wa mutane mummuna aƙida ta khawarij, saboda kawai ana kallon mimbarin ku mimbarin sunna.
Kawai ku ci amana sunna, ku zo kuna koyar da khawarijanci, ku assasa mana mummunan tafiya cikin sunna, ku halakar da wawaye da jahilai, musamman a lokacin da waɗansu jahilai waɗanda suka fahimci sunna ta hanyar jahilci da wawanci sun ɗauka wannan shine sunnar, wannan shine ƙwarewa, wannan shine iyawa, wannan shine kishin sunnar, wanda kuma lalatar da sunna ne, wanda cutar sunna ne, wanda yaƙa sunna ne, wanda wannan kuma biɗa ne ba sunna ba. Shi yasa na ƙara ba da bonus. Idan da Allah akwai wani wanda ya taɓa ji Dr. Idris ya zauna akan kujerarsa ya ambaci sunan wani, ya ayyana shi, ya ce masa kafiri, da Allah a kawo mana gurin. Kaga saboda ƙungiyanci sai ni zan taso na haska a gabanku ayi khawarijanci. Idan ana magana ƙungiyanci kun fi kowa surutu da ɗaga murya, amma kuma in ana neman masu ƙungiyancin ba wanda ya kai ku a saba wa sunna, a yi khawarijanci, a yi wata da'awa, ku ja baki ku shiru. Kuna nufin cewa ni ne na fara ganin wannan bidiyon, ku ba ku gani ba? Ko a'a kun bi shi kun gyara masa ta ƙasa ya ƙi ya gyara ne? To in kun bi shi ta ƙasa ya ƙi ya gyara, shin ba wajibi ba ne ku fito ku gaya wa al'umma wannan khawarijanci ne ba sunna ba ne? Shin ba wajibi ba ne? Ko a'a kawai dan kuna so a zagi 'yan ɗariƙa sai a sauka daga kan manhajin sunna kuma? Kawai dan kuna so a ci mutuncin 'yan ɗariƙa sai a sauka daga kan manhajin sunna? A'a, ana yaƙar ɗariƙa ne kuma ana tsayuwa akan manhaji. Ana yaƙar biɗa ne kuma a tsayu akan manhaji. Ana yaƙar shirka ne tare da tsayuwa akan manhaji. Ba ka aro khawarijanci ka ce da shi zaka yaƙi biɗa, ba ka yi. Wannan biɗa ce ka shigo da ita sunna. Da ka zan sa sannan na ƙara ba da dama ko akwai wanda ya taɓa ji Dr. Idris ya ambaci sunan wani ya ayyana shi ya ce masa kafiri. Zan sa dan mi abu bisa adalci. Wannan fa ina faɗi ne ba wai in Dr. Idris fa ya taɓa yi wai ya zama sunna ba fa kenan fa. Ba wai in Dr. Idris ya taɓa aikatawa shikenan sunna ba ne ba fa. A'a, ai af'alul ulama la yustadallu biha, innama yustadallu laha. Haka kuma aqwalul ulama yustadallu laha wala yustadallu biha. In ma ya fa taɓa yi ma fa kenan, in ma ya taɓa yi, in ma ya taɓa yi biɗa ne ba sunna ba ne, khawarijanci ne. Ballantana kuma da wuya Dr. Idris bai taɓa aikata haka ba, amma saboda ƙungiyanci an faɗi a gaban ku kun yi shiru.
Yanzu akwai shi wanda wannan abun ya faru da shi a duniya, aka nuno shi ana ɗaukan hoto da wani wai mai hankaka kafiri, ko ba kafiri ba ne? Ga kaset ɗinsa, mutumin da ya zo yake cewa wai yana ganin annabi yana zuwa, wai idan ya ga manzon Allah ma ya ɗan yi jinkiri, wai sai ya zo ya ɗan dudduba, idan ya ga mai shan taba sai ya matsar da shi gefe, wai sai manzon Allah ya shigo. Wannan ba kafirci ba ne?
Shi ne to iyaka abin da za mu iya yi kenan, mu nuna wa waɗanda suke bibiya, mu nuna wa waɗanda suke sha'awar tafiyar sunna, tafiyar sunna ta gaskiya, khawarijanci kuma gashi shine wanda na danna akai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani ɗan uwa nan yana kira. Assalamu alaikum. Ku ɗan yi haƙuri sai na sa fanka saboda ina jin zafi sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, ɗan uwa, da wa muke magana?
Malam, barka da yamma. Assalamu alaikum.
Na'am, muna ji, ina ji. Na'am, ina jin ka fa.
Na ɗan sa fanka saboda zafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Kana magana da Aliyu Abdullahi.
To Malam Aliyu Abdullahi, muna jin ka, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Malam, barka da wannan lokaci malam, ya ƙoƙari, ya ijtihadi.
To wallahi alhamdulillah, akan ɗana ga sunan, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace.
Allah kuma ya ƙara ma istiqama.
Amin. Allah ya ba mu ikhlasi.
Ba ƙaramin jin daɗi muke ba gaskiya wannan abun nan ɗin da kuke haskawa. Saboda idan ba a samun irin waɗannan abubuwan, su duk wanda zuciyar shi ke da kyau, zuciyar shi ke da kyau, yana son ya gane gaskiya. Wannan maganganun naku da kuke, wallahi haka Allah zai fahimta kuma zai gane.
To Allah ya ganar da al'umma. Fatan mu
Dama ba wannan yake mawa ba, shi kawai dan bin malami ne da ya kuskure da ya daidai. To dama wannan shi kaga sai dai a ci gaba da masa addu'a, amma maganar gaskiya abubuwan da suke abubuwa ne marasa kyau. Allah zai sa mu dace.
Amin, amin, amin.
Allah ya jagora.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi Malam Aliyu, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Yawa, kana magana da Ali, Aliyu ne.
To sannu da zuwa Malam Aliyu, muna jin ka.
Yawa, madalla. Eh, cewa na yi dangane da ɗariƙar Tijjaniya, na ce wani sharuɗai suka cika suka zama musulmai.
To gaskiya kana ji, topic ɗinmu shine inda Dr.
A'a, da ka bani amsa ta kai tsaye.
Idris A to ya za nan mu baka amsar ba, nan abin da yake ba topic ba ne. Kai nan baka ji abin da ai nace ba, inda Dr. Idris ya taɓa kama sunan wani ya ce masa kafiri, kana da shi ko baka da shi? In baka da shi sai nan mu je abu na gaba. Eh, a muna jin ka.
Wani sharuɗai suka cika suka
Kaga da Allah, ba wai wani sharɗe ba, ga abin da ake nema. Idan baka da shi baka da shi, kana ji, idan kuma kana da shi sai ka kawo. Inda Dr. Idris ya zauna ya faɗi sunan wani ya ce masa kafiri. Shine ai topic ɗinmu, kai baka ga topic ɗin ba? A daina maka me?
Tambayar ka na yi, wani sharuɗai suka cika.
A tsaya, na ɗan ji saboda ba a jin ka, saboda na ga kamar kana ɗan hayaniya. Wa na ji ka ce ko a daina maka me kace?
Wani sharuɗai suka cika.
A'a, tsaya da Allah, na ji ka ɗan faɗi wata magana a ƙasa. A daina muku me kace? A'a, da Allah tsaya. Kuma kai na zaci cewa za a fahimci juna da kai, amma kana yi da haushi da fushi kuma, to ya za a gane? Da Allah tsaya mana. To ina ganin wannan kuɗan bari in ya gama hayaniyan sai mu buɗe shi sai ya magana. Wato kun ga kamar yadda muka faɗi Sheikh, wato wannan cin amanar sunna ne kuma cin amanar Dr. Idris ne. Bayan mun karanto littafi, yanzu sai muke nema da Allah ko shi Dr. Idris baya jin kafirce-kafircen da ake yi, baya jin abebaɗan da 'yan ɗariƙa suke faɗi na kafirci, baya ji. A cikin kashi na 10 in ka auna kashi 9.9 Dr. Idris kalmomin da ya ji na kafircin 'yan ɗariƙa ba su kashi rabin kashi ko kashi ɗaya cikin wanda ai ake ji ba, cikin wanda wannan ai ya ji. Amma kun ga an ci amanarsa kuma an ci amanar sunna, an ayyana mishi an ce masa kafiri. Tsaya kuma mu saurari wannan kola. Kana da inda Dr. Idris ya ambaci sunan wani ya ce masa kafiri? In ma kana da wata magana da Allah da za ka yi, to ta biyo bayan wannan. Idan kuma baka da shi, da Allah zan sauke ka.
Yanzu da ka zo kana magana.
To ina ganin wannan hayaniya ya zo yi da Allah. Eh, hayaniya ya zo yi, kuma na ga alama kamar ba ɗalibin ilimi ba ne. Za mu sauke shi, za mu ɗauko wani. Za ka yi magana akan abin da muke yin magana ne ko kuma hayaniya za ka yi? Ba a kana ji, ba a jin ka fa, ba a jin ka. Kawai in kana da abin da muke nema sai a baka dama. In kuma wani abu ne ko yake damun ka a zuciya, to wannan kuma sai mu baka, amma yanzu dai ba a jin ka. Tambayar da na yi, kana da amsa ko baka da shi?
Eh to ina ganin sai an jima duk ba a ji ka ba abin da ka faɗi, hayaniya yake yi kamar zagi ma yake yi. To kaga irin waɗannan jahilai ai bai kamata a ba su ku ji zagi ba. Eh inda nan maganar karatu to da za a sa muku sai ku ji abin da ya ce. To har yanzu dai muna jira, ga wani yayi kira. Ga wani yayi kira. Shi yasa abin da muke nema shine inda Dr. Idris ya ambaci sunan wani ya ce masa kafiri, idan ba ku da shi kuma sai mu je abu na gaba. Kaga an ci amanar sa kenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan wadawa muke magana?
Ya shek, sunana Imran Musa Ransi.
To sanar da zuwa Malam Imran, muna jin ka.
Yawa, barka da aiki.
Yawwa, ya gida?
Masha Allah, alhamdulillah. Nace ni wani abin da ya ban mamaki, akwai zaman da kai na shi jiya na farko kenan. Su ka'idoji da sauransu. To amma maimakon dukansu, saboda akwai wanda suka yi rubuce-rubuce a majalisun dangane da zaman da kai. Amma dukansu ba wai maganar da shi wancan ya faɗa ne abin tuhuma a wajenka ba, a'a, su matsalarsa kawai me yasa ka ce an ci amanar majalisin. So dama cin amanar majalisin shi fi muhimmanci sama da sabawa sunna da aka yi. Saboda hatta shi wanda ya zo jiya ya yi magana, ai da ya koma ɗin sai da daga baya ya zo ya janye maganarsa, saboda ya ga so suna fifita haɗin kansu ne a sama da maslaha ta sunna. Wannan shine abin da muka fahimta da su gaskiya. Amma in dai sunna ce suke yi wa aiki da gaske, ba wai ta asubanci suke yi a tsakaninsu ba. So ya kamata shi wancan wanda aka yi wa raddin su fito su yi mai inkari abin da ya faɗa. Sunna mutum biyu ne aka wa raddin, so su yi inkarin abubuwan da aka faɗa, saboda shi fi muhimmanci sama da a ce an ci amanar shi majalisin da ake magana. Amma ya suka fifita wannan maganar ta an ci amanar majalisi sama da sabawa sunna da aka yi. Kaga wannan ai ta'asubanci kenan. Jahilai ne kawai ba za su iya fahimtar ina mutanen nan suka dosa ba.
Wato dan uwa, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Wato kaga kalmar cin amanan nan akwai wani ya tabbatar da ita, shi ma dan majalisin ne jiya. Duk dai da yake na ji ka ce kamar ya janye, to ban san a inda ya janye ba, a wani waje ya janye ko kuma a nan ne.
Bidiyo sai fito ya yi, bidiyo ya zo ya yi yau ɗin nan da safe.
Bidiyo nan ya zo ya yi, anya ku shi
ne? Ya ce wai ya janye magana nan da ya zo ya a wajenka, ya janye ta. Sai suka je a ƙasan comment, ina ganin su suna comment suna rubuta Allah saka maka da alkhairi. Ka ji fa duk wancan magana fa ba su tattauna ta ba, su suka dawo akan magana wai dan me za a ce an ci amanar majalisi.
To kaga idan an ce an ci amanar majalisin, ai an yi ne dan ka wujja. Kuma wujjan ma har yanzu ba a kata ba. Ai cewa aka ina ne Dr. Idris ya zo yi wannan abu, wannan abin da ya bida'a ne, ba sunna ba ne, khawarijanci ne. Ko? Yanzu dan Allah, dan girman Allah, akwai wani cin amana da ya wuce mutum bai yi abin bida'a ba, kai ka zo bayan ya mutu kai masa abin bida'a a gurin da yake zaune? Akwai cin amanar da ya kai wannan dan Allah?
Ina fa, ina fa. Wato su ka gane wasu suna wata irin ɗabi'a gare su.
Allah ya shirye su.
Za ka yi wa Dr. Idris raddi ko yana da rai ko ba shi da rai.
Allah ya shirye su.
To kawai kai ka zama munafiki, ka zama wani mutum na daban. Kuma ba za su zo su tattauna akan abin da aka yi magana akan shi ba. Sai su tattauna akan wai an ci amanar majalisi. Ni wannan abun ma mamaki ma ban. Dukan su fa magana akan an ci amanar majalisi ne fa.
To ai kana ji, abin da yake faruwa kana ji.
Eh.
Abin da yake faruwa kaga wallahi ni ban ma bibiya ba. Ni wallahi hatta wanda ma kace ya janye, kana ji, wallahi ni ban san abin da ya ba. Kuma ni ina da ka'ida gaskiya. Ba yanda za a yi in zo na zauna na yi karatu na buɗe layin waya ka ƙi kai kira, wai sannan kuma wai ka koma wani waje kana surutu wai na je na saurare ka, ai na zama wawa kenan. Ai karan kanka ka nuna ni ba sa'anka ba ne, to ya ka nuna ni ba sa'anka ba ne sannan kuma in ce a'a ni din sa'anka ne. Shi yasa Allah ya saka ma da alkhairi, amma ma da amma wa ma da baka ji yadda mu ba. Kaga kila ya ƙara bugowa.
To saboda ga abu wanda ya kamata a tattauna a kai sun bar shi kuma sun tafi wata magana ta daban, sun koma kare kungiyancin da suke yi.
To kaga ai da yake aiku kuna da hankali.
Abin da ya shafi abin da aka tattauna.
Kaga ai da yake aiku kuna da hankali, shi yasa ai kuka gane. Ka gane?
Wallahi kuwa.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah, Allah ya tsare mu.
Amin, amin, mun gode. To dan uwa dai ban sani ba, ya ce wai ko shi wancan wai ya janye. To in ya janye ni ban san cewa ya janye ba. Kuma ai inda ka zo kai ka taɓa ganin ka zo ka yi kashi a waje sannan ka tafi wani waje kana wankewa? Ai inda ka zo kai kashi nan za ka zo ka wanke. Assalamu alaikum.
Yawwa, ina ji.
Eh, ga wani yana kira.
Hello?
Ana jin ka.
Yawwa, ina jin ka, yawwa. Yanzu zaka kawo min dalilin ne?
Wai a to wannan ina jin wannan nan wannan mai zage-zagen ne ai na ɗazu. Ai ni ban san kai na ɗauka ba. Allah, ai ka san da yake ni ba na warewa waye za a ɗauke shi. Inda nan kana ji, inda nan kana so na yi magana da kai kana ji, kamata ya ka yi wa masu sauraro adalci, ni ma kai min adalci. Eh, abin da na yi tahaddi na ce da Allah a kawo min inda Dr. Idris ya zauna ya ambaci sunan wani ya ce masa kafiri. Kawai abin da ni na nema kenan, in babu ka ce babu. Amma kana ji, ni ɗalibin ilimi ne kuma ɗalibin usulul fiqhi. Ba ka zuwa ga mahallin niza wai ka tafi wani waje kana rara gefe sannan wai na bi ka wai cikin jeji. Ni ba a haka da ni. Ai idan ka ga na bi ka wani waje kana ji ba a jin ka da hayaniyar da yake, kun ga yana ta hayaniya a nan ne. Shi yasa ban sa muku ba. Hayaniya yake, tsaya mu dan yi wannan ɗin bolin ɗin sama. Hayaniya yake yi. Ɗalibi ne ni na usulul fiqhi, ba na zuwa in tattauna mahallin niza wai sannan ka zo ka yanki jeji wai na bi ka. A ni ba a irin wannan da ni. Ai abin da na nema ka tabbatar babu, sai in iya ma alfarma to me kake da shi. Amma ba yadda za a yi ga abin da nace wannan khawarijanci ne, nace kuma Dr. Idris bai taɓa ba, nace in akwai sanda Dr. Idris ya zauna ya ambaci sunan wani ya ce masa kafiri a kawo. Kawai fa abin da na nema kenan. Kaga idan babu sai ku ce babu. Zaka kawo yanzu ko zaka ci gaba da surutun? Ana jin ka yanzu, tsaya na buɗe ka. Zaka kawo inda Dr. Idris ya ambaci sunan wani.
Da hankalin mutane Ne ya faɗi magana da kaɗan kusa.
To ina ganin to shikenan, ina ganin wannan irin ɗan ƙungiya ne shi ma, amma banda. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan uwa barka da zuwa.
Yawa Malam Alkanawi.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Da Anas Sani daga Funtuwa.
Ok, sanna zuwa Malam Sani.
Yawa, ni ma zan magana akan wannan wanda ya sauka.
A da Allah ai da kun rabu da shi, ai ba magana yi ta karatu ba, ai bai magana kan topic ba. Kada ya saukar da mu da Allah. Da ka ƙyale shi inda nan magana yi ta karatu to.
Saboda na ga bidiyon shi na janyewa akan abin da kuka tattauna jiya.
Shiwa sa shi aka yi, ba fahimtarsa ba ne, sa shi aka yi nima. Amma da Allah tsaya, ka san ku ina da number sa kuwa? Anya ko ban gane number sa ba. Wani something tauhidi. Wa alaikumus salam. Wani something menene tauhidi TV. Anya ba shi ya kamata a yi kiransa ba? Kila ko ya samu bidiyon da Dr. Idris ya ambaci sunan wani ya ce masa kafirin. Eh, kila ka san ai to tunda ai zai janye ne akan wannan, tunda ai dalilin an ci amanarsa ai wannan ne ko?
Eh, shine.
Yawa, to kaga kila an samu kenan. To kaga in an samu to sai mu zo mu faɗi hukuncin abin da Dr. Idris yayi, Allah ya masa rahama. Eh, sai mu ce to ba sunna ba ne, Allah ya gafarta masa idan an samu kenan fa.
Ai cewa shi wannan wai ka kille mashi karatu ne, shi ya zo ya saurara daga baya karatun shi wancan wanda ka kunna bidiyon shi, sai ya fahimci ba haka ba, ka ji fa.
A sa shi aka yi da Allah, ƙungiyanci ne, ƙungiyanci ne. Ni ya zo ni waje na yi wannan. To Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta.
Allah ya kara muku ikhlasi.
Amin.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi. To eh, nan da Allah ma da kun bari ta yi fa ba shi ba ne ba ma. Eh, ta yi ba shi ba ne.
Ta yiwu ba shi ba ne. Har yanzu ga wannan nan, ga wani nan yana kira, da Allah ku ɗan bari, ga wani nan yana kira. Eh, ta yiwu ba shi ba ne, da Allah kada wani ya je yayi bidiyo. Kun san mu ɗaliban shari'a ne, muna bin ka'ida. Kada wani ya je ya sa kyamara yayi bidiyo ya ce ya janye, ku ce wannan ne. Eh, saboda akwai shedanu a cikin mutane. Shi yasa wanda ya faɗi wannan abin, ku bari nan zai zo ya janye. To ya za a yi ma kai yanzu ka je kai kashi a wani waje, sannan ka tafi wani waje kana wanke kashi? In ma ai hakan ne, ai ba zai yiwu ba. Ku ringa abu mana da hankali. Ai ka zo ma ka nemi alfarma Alkanawi, ka ce ya ƙara mai da kai live, za ka warware wannan abin da ka faɗi, sai in taimaka ma in ɗora ka. Ni da nake ɗora mutane a live ma, assalamu alaikum, amma gaskiya ba lalle shi ba ne. Ku yi masa afuwa da Allah, ku yi masa adalci. Na muna jin ka ɗan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Aminu Sabiu daga Gwagwalada.
To Malam Aminu Sabi'u, muna jin ka.
To alhamdulillah Malam Alkanawi, ana yi muna jin daɗi, karatu yana fita, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Amma da Allah Malam Aminu.
Na'am.
Da Allah ka taɓa jin sanda Dr. Idris, Allah ya masa rahama, ya ambaci sunan wani ya ce masa kafiri, ka taɓa ji?
Gaskiya ni ban taɓa ji ba, kuma gaskiya ni ina nan garin Gwagwalada a Abuja, kullum duk karatun da dakta yake yi, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin, amin.
Duk karatun da yake yi kullum da ni ake yi, ina hawa live ina sauraron Dr. Idris. Ban taɓa ji yayi haka ba. Wannan ma hasali Dr. Idris ma yana cewa ka kira sunan mutum a wurin karatu ka ambaci sunansa ka ce mai kafiri, wannan ba tafarkin sunna ba ne.
Gaskiya ne. To yanzu da Allah,
Dr. Idris.
Yanzu dan Allah mutum ya zo ya karantar da tafarkin sunna, ku ku zo kuna karantar da tafarkin biɗa bayan mutuwarsa, da Allah ba cin amanarsa ba ne dan Allah?
Cin amana ne mana malam, domin wallahi malam ni na san da Dr. Idris yana da rai, abin nan ba zai bari ya faru a kan mumbarin shi ba, ba zai taɓa yadda ba ya faru a kujerarsa ba.
Allah Kaji ko, kaji ko, kaji adalci kenan, adalci kenan. Allah ya masa rahama.
Shi yanda kuke kusanci da Dr. Idris, in dai akwai wani abin da ya shafi ya kauce wa sunna, ni na san dakta baya wasa, yanzu yanzu zai zo ya barranta kanshi da wannan abun, baya wasa da
Allah ya masa Kaga wannan kyakkyawar shaida ce fa. Allah ya masa rahama, kyakkyawar shaida ce.
Amin, amin. Amma ni Malam Alkanawi ina da maganganu guda biyu anan.
Eh, nan muna jin ka, amma da Allah kaka fita daga kan topic. In ka ga wa'insu suna wani abu, da Allah ka bar su a can su, ba sai ka gaya mana bana.
To, magana na farko shine Malam Alkanawi.
Na'am.
Ni dalilin da yasa nake biyo karatuttukanka shine kana buɗe littafi kuma ka ce ga shafi ga wannan, muna bi muna sauraron karatu.
Gaskiya ne.
Na farko. Dalili na biyu shine ni abin da nake so ga su 'yan majalisin Dutsen Tanshi ɗin nan, yanda ka buɗe littafi ka yi karatu ka ce wannan abin gashi a 'yan da malamai suka ce babu kyau, ka faɗi hujjojinka da bayanai na malamai. To su ma dan Allah ina so su buɗe littafi yanda ka yi su tabbatar da abin nan da ka faɗa ba haka ba ne.
Amma tsaya, kana ji?
Amma me Eh.
Littafin sunna za su buɗe ko kuma littafin biɗa?
Na sunna ɗin, tunda suna ikirarin cewa
A babu gaskiya. A babu, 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 da Allah kana ji, babu.
To kaga malam
Eh, kana ji, kada ka dora musu abin da ba za su iya ba, da Allah kai musu afuwa, babu wannan abu. A babu.
Malam, ai da ka bari an ba da musu wuta.
A'a, babu gaskiya. Kada ka dora musu abin da ya fi ƙarfin su.
Da ka bari malam sha wuta ai. A'a, to malam, in dai tafarkin sunna ake bi, ai ya kamata wanda ya fito ya faɗi gaskiya ka bi shi ba tare da ta'assubanci ba. Ka yi tsakaninka da Allah, ka yi gaskiya, wannan shine tafarkin sunna. Ko da makiyinka ne ya faɗi gaskiya, in dai gaskiya kake bi shi, ko ba haka bane?
Wannan haka yake, shine sunna ma, gaskiya ne.
Shine sunna. Amma wai ba wai ka fito kana cewa wai kai za ku kai ƙara mutum ya zagi majalisun ku, ya wannan aikin banza ne. Karatu muke so a fito da shi fili mu gani.
Karatu muke so. Allah ya saka da alkhairi, Malam Alkanawi.
Amin, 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 amin. Eh, amma kana ji?
A fito mana da
Amma gaskiya kana ji? Amma da Allah ina da wani alfarma da Allah ga kai da kai kira da kuma duk wanda zai kira. Ka san Allah, ka san Allah, Allah kenan wanda shi ya halicce ni, ya bani dama, ya bani ikon zama in yi wannan maganar. Wallahi har zuwa yanzu da wannan idan na, wallahi ban kalli wanda ya sa kyamara ya yi magana a kaina wai na ji me ya ce ba. Wallahi ban kalla ba, wallahi ban kalla ba, kuma wallahi ba zan kalla ba. Ni da nake zuwa na yi karatu, na buɗe littafi, na sa number waya, na ba da lokaci, ka ƙi kai kira, ka koma gefe ka yi surutu, ka yi zage-zage, ka yi tashanci, sannan in je in saurare ka. To in na saurare ka na ce ma me? Ai ba ni da amsar da zan baka. Inda karatu kai shine ni nake da amsa. Shi yasa dan Allah ni wata alfarma nake nema a wajen ku. Wallahi ban saurari abin da suka ce ba, wallahi ban saurari abin da suka ce ba, wallahi ban ji abin da suka ce ba. To da haka da Allah kada ku ringa zama 'yan saƙonsu. Ni kuna zuwa kuna saukar da ni daga abin da na zauna domin sa, kuna bani labarin sun ce kaza, sun ce kaza. Dan Allah, eh, ku yi min wannan alfarmar.
Mun yi, Malam Alkanawi.
Yawa, ku yi min.
Insha Allah ba za a tara ba.
Yawa, saboda kaga
Mu dai farin cikin mu. Na'am.
Dan biye musu ɗin nan da kuke, an ce kaga ai ba magana ai karatu ba ne ko? To wannan suke so a koma.
Sosai.
Yawa, to kuma in muka koma nan mu ai mun yi asara ko?
Gaskiya sosai.
Yawa, da Allah ku daina kawowa. In ma mutum tashanci zai yi, ya zo nan mu bashi dama ya yi.
Shine yanda kaga Malam Alkanawi, yanzu yanda ka buɗe layin waya ana kira. So samu duk wanda ya ga bai gamsu da abin da ka ce ba, sai ya kira waya ya baza hujjojinsa.
Wala kuma za a bashi dama fa.
A Malam Alkanawi, ai na ga kana adalci. Wancan ma wanda ɗazu ya zo yana zage-zagen nan, adalci aka mai, ba a sauke shi ba, an ta ba shi dama. An yi mai adalci. Aka ce ya buɗe karatu ya yi, shine bai yi karatun ba, tashanci ya sa a gaba na zage-zage, shi ya sa.
To a yanzu kaga yanzu in na bashi damar yin tashanci, ya zo nan ya zazzage ku, kuma wani ya bugo ya yi zagi, ai sunna ta yi asara. Ai sunna ai karatu take yi. Shi yasa sai ban bashi dama ba. Da na yana kus ta ƙasa, sai na fahimci kamar yana da wani abu ne, yana da ɓacin rai ne a zuciya, dama yake so ya yi zagi. To kaga ai an ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, haka hadisi ya ce. To kaga tsaya mu hana shi yin zalunci, kada mu bar shi ya zama ɗan tasha da rigar sunna, ya ji yadda ku kuma ya koya muku tashanci ba karatu ba. To har yanzu dai gashi ina jiran wanda zai yi kira. Abin da yasa na ƙara bada bonus ɗin nan, saboda ban sani ba, ta yiwu bayan zaman da na yi jiya, ta yiwu an nemo bidiyon da Dr. Idris ya zo ya kama sunan wani ya ce masa kafiri. Ta yiwu an nemo wannan bidiyon. An gane? Ta yiwu an nemo, ta yiwu an nemo wannan bidiyon, zai iya yiwuwa an nemo shi. Mun gane? Ko da ma fa kaddara ya taɓa yi fa, wannan fa khawarijanci ne fa, bai sunna ba ne ba fa, bid'a ce, bid'a ce in ma ya taɓa yi. Ballantana Allah ya masa rahama, bai taɓa ba, cin amanarsa aka yi, aka zo aka yi inda yake sa jikinsa ya zauna, aka zo aka sa jiki a wajen ana aikata abin da shi bai aikata ba yana rayuwarsa. Kaga ai an ci amanarsa. In kuma ya aikata, a zo a nuna mana inda ya aikata, shikenan fa. Kuma mun ce ya saba wa sunna, mun karanto cikin littafi, ai mun faɗi. Ko takfirul mu'ayyan din ma za a yi, kai da ka zauna kai irin ku ne za su kai. An gaya ma kowa ne yake yin ma iqamatul hujja din, kowa ne ma yake tabbatar da sharuɗan na kafirta mutum ma, kowa ne irin ku ne. Malama ne suke yi. In za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Wallahi ba za mu bakku Ku ringa yi mana khawarijanci da sunan sunna ba. Ba zai yi ba, dole mu haska wa al'umma. Wa'yansu suna ƙin haska ne saboda sun san ku 'yan tasha ne. To kun jima ni ba ku yi tashanci ba, in ma kun yi bana ji. Shi yasa da Allah kada wanda ya ƙara ce min an ce abu kaza, in me shi so yake yayi ya zo nan mu ba shi dama ya nuna wa duniya shi ɗan tasha ne, tashanci aka koya masa. Assalamu alaikum, sani da zuwa.
Wa alaikum salam, Sheikh.
A Malam Rabi, barka da zuwa.
Ina wuni, ina gajiya, ya iyali?
Alhamdulillah.
Ya jiki kuma?
To jiki da sauƙi, alhamdulillah.
To masha Allah. Ai ni malam, ai wai har yanzu ba a samu inda shi daktan ya wannan abun ba ne, Allah ya ji kanshi da rahama.
Har yanzu dai ba mu samu ba gaskiya.
To ko dai babu ne. Shi ma katsalandan ya zo yi dan ustazin nan. Ni ba taɓa ganin shi ba wannan ustazin.
A babu.
Shi ma wai ɗalibin Dakta ne.
Wallahi dai ban sani ba dai, a dai wajen dai na gan shi.
Ni gaskiya ni ban taɓa ganin shi ba gaskiya. Yanzu dai wai kenan maimakon a duba abin da kake magana a kai, sai ba za a duba ba, sai hankali sai shaidan ya rinjaye mutane kuma su koma suna bin abin da ba shi ba. An ce ku kawo inda bawan Allah ne ya faɗi wannan abun, kun kasa kawowa, babu, saboda babu. Maimakon ku faɗi abin da ya faru, maimakon ku faɗi abin da ya faru ake tambayan ku, sai ku koma kuma kuna wani tsalle-tsalle a gefe saboda Allah. Bawan Allah nan har ya gama koyarwar shi da karatuttukan shi gaba ɗaya bai taɓa faɗan wannan abun ba, sai wani ya zo ya faɗa a majalisinsa bayan ya tafi. Sai aka zo aka zauna aka ce ba daidai ba ne, in kuma daidai ne ku kawo inda ya yi. Kun kasa kawa, kun san ba daidai ba ne, kun san bai taɓa yi ba. Maimakon ku faɗa hakan sai ku zo kuma kuna wani rara gefe, kuna zagi, kuna sauransu. Haba. An yi magana ku ce ƙungiyanci, 'yan ƙungiya, saboda Allah. Assalamu alaikum, shekara jira kuwa?
Eh, ina jin ka, saboda na ga kamar magana kake da su, shi yasa sai na ɗan yi shiru.
Eh, wallahi kuwa, da su ake da sosai. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Jama'a, ku ji tsoron Allah, abun nan ba hayaniya ba ne. Wallahi ko mara ilimi wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, in dai har Allah ya ba shi hankali lafiyayye, wala ya san abin da kuke ba addini ba ne. Sai ku je gefe ku zama ku rinka abin da bai kamata ba, bai dace ba. Kawai ku kawo inda dakta yi wannan abun, ya kawo faɗan wannan abun. Kun kasa kawa, ya kira suna kuma ga hoto ga komai. Ka gani? Allah ya sauke malam. Allah dai ƙara ba dai to Allah ya shirye su dai kawai za a ce.
Yawwa to.
Eh, Allah ya shirye su. Allah ya saka da alkhairi shi.
Amin. Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. To zan tashi fa, ba na so ne na ƙara ba da bonus na uku saboda mu yi adalci, mu yi adalci kuma wato wannan abin taimakawa dakta ne wallahi, wallahi summa tallahi taimakon dakta ne. Kuma a yanzu ɗin nan ma ya tabbata dai a yanzu dakta dai bai yi ba, bai ba, ku ne kuka yi bayan rasuwarsa ya koma zuwa ga Allah. Kuma khawarijanci ne fa, ba fa sunna ba fa, khawarijanci ne ba sunna ba. Daman khawarijanci ya koyar, sunna ya koyar. In kuma ba sunna ya koyar ba, khawarijanci ne. Ku kawo inda ya faɗi sunan wani ya ayyana shi ya ce wani kafiri ne. Ku kawo wajen, ku kawo gurin da ya faɗi sunan wani ya ayyana shi ya ce shi kafiri ne, ku kawo. Da Allah ku tafi neman bidiyoyi na dakta, ku tafi nema, ku bazama cikin social media. Idan kun samo, da Allah ga number waya na 070 68 68 98 88, ku turo min ta WhatsApp. Ku Ce ga inda dakta ya ambaci sunan wani ɗan ɗariƙa ya ce masa kafiri. Sai in zo in sa, in na zo na sa kuma wajibi ne. Bayan ne masa addu'a Allah ya masa rahama, to sai in faɗi hukuncin abin da ya faɗi, sai in ce ba sunna ba ne. Saboda shi mai kuskure ne, kamar yadda ni ma kowa ma mai kuskure ne. Amma in dai babu, to wannan shine iyaka taimakon da za a yi wa dakta. A barrantar da shi daga wannan koyarwar cin amanarsa kuka yi. Kuma abin da zai nuna ma lalle ƙungiyanci ya muku tasiri. Yanzu duk wannan abin da mai shi ya yi ɗan jiki aka rasa wanda zai fito ya ce masa ai ba sunna ba ne. Aka rasa duk. Saboda a'a, kuna so ku haɗe bakinku. Kuna so ku haɗe bakinku. Ba wai sunna kuke kalla ba. To ga wani nan yana kira. Wai wannan anya ko wannan ba kai ne ɗazu ka kasa kawo mana abin da muke nema ba, nan ka so kai zage-zage, na ga kana ta kira ko dai kana cikin damuwa ne. Ga wani nan wallahi kamar shi ne nan muka nemi ya ka abin nan bai ka ba, ko ba kai ba ne? Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Aminu Sabiu ne ya dawo.
Ok, Malam Aminu Sabiu, kai ne muka nemi ka abin nan?
A'a, ba ni ba ne.
Ok, to dan nan wani ya kira na ga so yake nan ya zage ni.
Ya ji wuta.
Allah ya kyauta.
Allah ya kiyaye wala algarari likitan mahaukata.
Allah ya zuba tallahi so yake in ba shi dama ya zage ni.
Kar ka ba shi dama, tunda dai an mai allura, Allah ya ba shi lafiya.
Amin, amin, amin. Tsaya ma mu ga sunansa, ai ina jin akwai sunansa a jikin abin, tsaya mu ga waye.
Eh, waye sunan?
An Aliyu injiniya. Aliyu.
Injiniya.
Aliyu injiniya. Aliyu, amma kana ji? Kamar akwai wani yaro fa Aliyu da ya koyi littattafan 'yan ɗariƙa a wajenmu muka koya masa, shi ma sai ya bi hanyar kafirta wannan wani yaro a TikTok. Kamar shi fa, da Allah ɗan tsaya na sauke ka in ɗan ƙara kiransa in ji, wallahi kamar shi. Tsaya na ƙara kiransa, wallahi kamar shi, sai dai kuma kada ya ji kuma ya ki ɗauka. Wallahi kamar shi fa. Ɗalibinmu ne a TikTok, amma abin da ya sa ya ban mu saboda shi ya shiga ne gaskiya babu karatu. Ya shiga da awan ne da jahilci gaskiya. Allah uwa shi. Allah ya sa to kai ya ki ɗauka. Ya ki ɗauka fa uwa shi fa. Amma yanzu idan kai ne yanzu Aliyu ka zage ni. Ni ai malamin ka ne. Lalle wannan mummunan akida kuke da ita. Assalamu alaikum.
Yawa, muna jin ka.
Da Allah ɗan yi haƙuri, wallahi na ji uwa muryar wani wanda na sani. Aliyu ne na TikTok?
Hello, ina jin ka.
Eh, da Allah ɗan yi haƙuri, Aliyu ne na TikTok da Allah.
A yanzu ba maganar Aliyu na TikTok.
A tsaya da Allah, wallahi uwa shi, saboda kaga kada in yi masa, kada in zargi wani kuma ba shi ba ne. Da Allah Aliyu ne na TikTok.
To zan so a ce abin a littafi, kana ji, ka kawo aya.
A'a, kaga da Allah tsaya, ina so ne in sani da Allah zan baka dama, in kuma tattaunawa ne Allah na tuba, in ka haɗu da Alkanawi ai ka haɗu da sarkin tattaunawa. Ina so ne dai in gane da Allah Aliyu ne na TikTok da Allah.
A kana ji, yanzu babu buƙatar wai sai ka san wai Aliyu ne wai.
A'a, gaskiya in dai kai ne Aliyu na TikTok, kana ji, gaskiya kai ba sa'an yin magana ta ba ne. Ɗalibi na ne kai fa, duk mu muka koya muku karanta littattafan 'yan ɗariƙan nan. Kuma abin da yasa kuka ɗau wannan da'awar ta zage-zage ta kafirce-kafirce, ku ba ɗaliban ilimi ba ne. In dai kai ne gaskiya ba zan yi magana ni da kai ba, ni ba sa'an ka ba ne. Kai ne ko? Eh?
Kawo min dalilin ko ba za ka iya kawo ba.
Shi ne wallahi, wallahi shi ne allura ya ji. Wallahi shi ne, jahilan yara ne suna nan. To kaga Irin yaran da kuke ɓatarwa ko waɗanda ba su je makaranta sun yi karatu ba, irin su kuke ba wannan da'awar ta khawarijanci. Shine wallahi. Kaga wannan yaron ɗalibi na ne fa, ya sha kira na ya tambaye ni wani abu na karantar da shi cikin Jawahirul Ma'ani. Kaga wannan gubar shi ma kun kwankwada masa, ashe shine ɗazu yake so nan ya zage ni da bashi dama ya zage ni. Kaga illar da kuke yi wa sunna ko? Kuma yanzu fa shi kallon ahli sunna yake wa kansa. Kila ma ya magan wa ya ma fi Alkanawi kishin sunnan fa. Ni na koya masa karanta littattafan nan fa, su Jawahirul Ma'ani da wannan. Duk abin da ban koya musu ba in suka ɗauko sai kaga jahilcin su yana bayyana, ba sa iya karanta ma bakin wallahi in dai ban koyar da su ba. Kun ga yanda kuka cutar da tafiyar sunna ko? Gashi yara jahilai kuna sawa suna zagin malamin su, yara jahilai kuna sa su suna zagin malamin su. Wallahi ni na karantar da shi. Kaga duk irin su Jawahirul Ma'ani nan da duk ni na koya musu fa. Kun ga illar da kuke wa sunna ko? Illar da kuka wa sunna, har ɗalibi wanda na koya masa abu ya zo yana kus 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 wai da ni zai tattauna, zai samu damar zagi na. Ai tun da na fahimci ma kai ne ina, ai je ka kai karatu, in kai karatu, in ka tafi ka je kai karatu nan da shekara 30 yawa sai ka dawo, sai na baka dama sai mu tattauna nan da shekara 30. Idan akwai wani mai kiran da Allah ya yi, za mu kiran wannan nan da shekara 40 ko 30 da Allah in ka je kai karatu sai ka zo. Ga wani nan na ga yana ta kira. Kai ga wani nan, tsaya mai kiran wannan. Kun ga illar ku? Wato kaga wannan aƙida fa aƙida ce ta khawarij fa. Yanda kaga khawarij fa, khawarij yanda ka gansu sun fi kin ahli sunna fiye da kowa. Kaga dai yanzu dai wannan ni na koya musu irin karanta littattafan su Jawahirul Ma'ani, amma kun ga yanzu kun kwankwada masa mummunar aƙida. Ni na san shi ba wai ɗalibi ba ne. Kun ga yanzu so yake ya samu damar zagi na saboda mummunar aƙida da kuka kwankwada masa. Aka yi rashin sa'a shi kuma jahili ne. Aka yi rashin sa'a shi kuma jahili ne, shi yasa ayi biye muku. Assalamu alaikum, ga wani yana kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan uwa, ya sunan ka? Sannu da zuwa.
Sunana Yahaya Bakari, ina kiran ka daga nan Lagos.
To Malam Yahaya Bakari, barkanka da zuwa. Ya gida, ya ibada?
Lafiya alhamdulillah.
Ka ji abin da muke nema?
Ai ni na ɗauka wannan kadiyan ai ka riga da ka kulle chapter ta.
A na kulle chapter ta? A'a, ai adalci ne. Kana ji?
To ina ji.
Ban samu abin da nake nema ba. Dole in ci gaba. Ina neman inda Dr. Idris ya ambaci sunan wani ɗan ɗariƙa ya ce masa kafiri. An samu ne?
Misali.
A'a, kaga ba wai misali ba, an samu? Kai samo mana kai?
Eh, na samu.
Yawwa, turo min sai na danna to. Kai, a turo turo turo. A dole fa ka turo fa. Ka samu? Kai ka samu? A turo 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 mu danna. Za mu bashi minti 5 ya turo. Ya samu? Kai, zai yi wahala fa ka samu fa. Zai yi wahala ka samu, amma turo mu danna. Ka samu inda Dr. Idris ya ce wani kafiri, zai yi wahala ka samu fa. Wallahi na san Dr. Idris, zai yi wahala ka samu, amma turo. Ka samu fa ka ce. A'a, ba kira na za ka yi ba fa, turowa za ka yi in danna wa jama'a. Turowa za ka yi na danna wa jama'a, ba kira na za ka yi ba, ba ka dama na yi ka turo. In Da Dr. Idris ya ce wani kafiri, anya kuwa? Ba kira na za ka yi ba, turowa za ka yi na danna wa mutane su ji, shine abin da za ka yi. Naga kuma kana kiran waya, bidiyo za ka turo mu sa. Mu ɗan bashi minti 5 da Allah, zai yi wahala ka samu. Kai Dr. Idris Jami'atul Islamiyya fa yaje, duk an koya musu wannan hukuncin. Kawai ka zo ka cika ƙoshi ka ambaci sunan mutum ka ce masa kafiri, an koya musu wannan hukuncin, an karantar da su ba sunna ba ne ba fa. Ka ce kuma ka samu ya aikata, kai zai yi wahala fa. Za mu baka 'yan mintuna kaɗan, turowa za ka yi, na ga kana kira. Ai ba wannan ba wayar ka za mu ɗauka ba, turowa za ka yi mu danna jama'a su ji. Ce ya samu, ka samu abin fa akwai ban mamaki ba. Ya baka turo ba, tsaya mai kiran ka mutuna ma kowa ya ji. Gaskiya in babu ko gwara jama'a su gane sharri kai wa Dr. Idris gaskiya, sannan mu ci gaba. A Bakari sunanka ko ɗan Lagos, gaskiya in dai babu ka bayyana ka ce sharri kai masa. Eh, bai taɓa ambaton wani ya ce masa kafiri ba. Bakari fa ina kiranka ka ɗauka. Bakari, assalamu alaikum. Ai baka turo bidiyon ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nace malam Bakari, ai baka turo bidiyon ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nace baka turo bidiyon ba. Ah, salamu alaikum, kana sallama kamar wanda ba shi da network fa, muna jin kasare fa. Kai yanzu irin wannan zaman, ai ko karance littafi ne ya kamata a yi, har yanzu ba a samu ba. Assalamu alaikum malam Bakari. Malam Bakari. Malam Bakari fa kana ji na fa, ka ji tsoron Allah fa. Tsaya mu kiran wani. Wannan na ga yana kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Salam, sunana Usman.
Malam Usman, barka da zuwa.
Barka dai.
Na muna jin ka Malam Usman.
Yawwa, to ni gaskiya ni wannan abu ne yana damuna. Ni me ne tsakanin ka ni da
A kaga da Allah kuma in kai haka kai ma ai sai wa'insu su ce allura ne ma. Haba dan Allah, kai da ake neman abu. Kai da ake neman abu kawai in kana da shi kana da shi, kuma kawai ka bugo kai wani magana. A gaskiya jama'a kana ji sun tare ne suna so su ji abin nan da ake nema, wanda ya saba wa sunna kana da shi ko baka da shi. In wani sako kake so ka isar to akwai masu isarwa, je ka sa kyamara ka ci mutunci na, ka zazzage ni, kai mun tashanci. Amma dai gaskiya nan mu maganar karatu ai miki. Ka gane? Ba a jin ka, ba wai misali ba, wallahi ba a jin ka, ni kaɗai ne. Ku tsaya idan na ji zai yi maganar karatu sai in sa muku shi, amma yanzu ina jin sa, ku ɗan yi haƙuri. Na'am, eh muna jin ka. Ya aka yi da Allah, kana da gurin da Dr. Idris ya ambaci sunan wani ya ce masa kafiri? Yanzu kana ji ba wai magana ai ake yi ai a kaina ba da Allah, ni yanzu kana ji? To sai an jima, sai an jima. Wannan shi ma allura ai aka yi masa, kuna ji? Eh shi wannan kana ji? Shi wannan gaskiya shi ma allura shi ma nan aka yi masa, shi ma ɗan cikin gauga'u ne. Eh shi ma zuwa yayi zagi. To assalamu alaikum, sai an jima. To sai an jima. Ki a Wannan gaskiya an yi masa allura. Ku ɗan yaƙuri da Allah, ba maganar karatu ai yake ba, amma ku ɗan bashi ya ɗan sace. Iyakacin ni ne ai nake ji, ku ba kwa ji. In ya ɗan sace sai in sauke shi. Dan in ba haka ba ai sai ya mutu. Amma ka ringa ɗan magana a hankali, kada hawan jini ya kama ka. Ku ɗan bashi da Allah ya ɗan sace sai in sauke shi. Yawa, eh me aka yi, me wai aka yi? Eh, to wannan shi ma ɗan tasha ne gaskiya. Ku ɗan bari ya ɗan gama tashancin ya ɗan sace. Eh, ni ai magana karatu nake. An zo an ce an karanto abu, an ce khawarijanci ne, ni na ɗauka a kansa ma za ka yi magana. Ka gama za mu soke ka da Allah mu ɗauko wani. Ka gama? Ka gama? Ka gama? A kai, gaskiya wannan ya sha bulala wallahi. An masa allura. Kai kaga yadda yake huci yake. Kai wannan surutun da kake ai da ma karatu kake yi ko? Wallahi da tuni mun ƙaru. Wallahi da karatu kai da tuni na sa wa jama'a sun ƙaru. Amma nan ni feji na gaskiya 'yan tasha ba sa zuwa, ba za ku zo ku mayan min da feji na 'yan tasha ba. Magana karatu ake a nan, shi yasa za ku hango masu hankali ne suke kallo. Assalamu alaikum. Yanzu ya kamata gaskiya na ringa ɗan ba da dama ni na fara saurara. In na ga mai shi karatu ne ya kashi to sai in sa muku. Assalamu alaikum. Yawa, ya gida, ya ibada, ya wajen? To alhamdulillah. Na'am.
Malam, kana ji ba?
Na'am, ina ji.
Wannan wanda ya sauka da zo ai Aliyu ne. Ai ka gane sa.
A'a, da Allah kuma Allah ko shi ne?
Zage-zagen nan.
Oh, gaskiya dole yayi, dole yayi, zai yi, zai yi gaskiya.
Ai kafin nan ma akwai wata mamanta, ita ma tana nan tana.
Assalamu alaikum da Allah. Kuma yanzu a yanzu fa na yi nasiya fa. Yanzu na yi nasiya nace in wani wawa wani jahili ya kafa kyamara a can ku daina zuwa kuna gaya mun. Ni ba na saurara. To ya za dai ban saurara kuma sai anya wai ba bakin kuɗi da su ba. To in ba bakin kuɗi ba kawai ni kwa zo ku ringa gaya mun, ni karatu nake yi. In mutum yana so a yi karatu ya zo in ba shi dama a yi. To ina ganin assalamu alaikum, Allah ya saka ba da alkhairi ɗan uwa. Hello? Amin, amin, amin. Allah ya saka ba da alkhairi, sai an jima. To ina ganin ga wani nan yana kira. Ga wani nan yana kira, ga wani nan yana kira. Da Allah ku ɗan tsaya mu ɗan sashi, yanzu zan tashi. Ga wani nan yana kira, ku tsaya mu sashi, yanzu zan tashi. To kamar yadda na faɗi, wannan abin khawarijanci ne, ba aqidar sunna ba ne. Eh, ba aqidar sunna ba ne. Kada wai ka ruɗu ka ce ai a majalisin Dr. Idris aka cin amanarsa aka shi bai yi ba. Babu inda ya taɓa kama sunan wani ya ce masa kafiri, babu, babu. Cin amana ne kawai. Cin amana ne kawai. Ba inda ya taɓa kama sunan wani wallahi ya ce masa kafiri. Kuma kai da zaka ce wa wani kafiri, wallahi cikin kashi 100 na kafirce-kafircen 'yan ɗariƙa da Dr. Idris ya ji a kunnensa, wallahi baka ji kashi 1 ba. Don ƙila tun kafin a haife ka yake ji suna faɗi. Shi bai iya ba kenan, amma bai ambace su ya ce musu kafirai ba, sai kai ne kai ka iya. To in kai ne ka iya, ka je ka buɗe wajen ka mana, ka assasa shi akan ambatan sunayen mutane kana ce musu kafirai. Salon kawai ku ɓata mana tafiyar sunna kawai. Salon kawai ku sa rigar sunna ku ringa karantar da bid'a, ku yaudari al'umma, ku halaka ku halakar, ku ɓata ku ɓatar, ku karkace ku karkatar. A ba za mu bar wa ahli sunna wannan abin kunyan ba, dole mu fito mu faɗi. Kaga yanzu daga cikin wannan Wanda yanzu haka ya ƙi ya tsaya, wanda ai nace shi ma wannan yana cikin damuwa. Wai ƙoƙari yake ce ai kaza zai sauka daga kan layin karatu. Ai kaza kaza me wannan ɗinka, wai kaji wai me damuwa ta? Saboda wannan jahilin yaron ya ce zai karantar da littafin al-musannaf, wai me damuwa ta? Wato wannan fa ba su fahimci addini ba fa. Wai me damuwa ta? Wannan ya ambaci sunan wani ya ce masa kafiri a majalisin Dr. Idris. Wai me damuwa ta? Wai me alaka ta da abin? Ha, anya kun fahimci addini kuwa? Anya wai sunnan nan da Allah a karance kuka karance ta ko kawai kiɗan ka na ji na biyu? Anya ma kun san hanyar sunnan nan kuwa? Ba wani abin ne ya kawo ku saɓanin sunnan ba? A ina ruwana? Daidai kuke da 'yan ɗariƙu kenan, suna ɓata addinin Allah suna cewa ina ruwanmu. Daidai kuke da 'yan ɗariƙai kenan, 'yan ɗariƙu kenan. Kaga wata sabuwar bida'a da rigar sunna, ina ruwana fa kuke cewa? Ko kuna daga cikin masu yi wa hadisin Annabi Muhammad fassarar gatari cewa wai min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, shine na bakku ku sa rigar sunna ku ringa aikin khawarij na yi shiru babu ruwana, tarkuhu ma la ya'nihi. Irin wannan fassarar daman kuke yi wa wannan hadisin, irin fassarar yan bid'a. Wani ya ce zai sa littafin al-musannaf, ina ruwana? A gaskiya akwai tankaɗe da rairaya cikin tafiyar sunna. Kai wai ina ruwana? Kai, a ba ku fahimci addini ba gaskiya. Assalamu alaikum. To ga wani ɗan uwa nan kuma ya yi kira amma network ɗinsa, ina ganin mutum biyu zan ɗauka da Allah sai na tashi, har dai yanzu ba wajen. To idan kuma na ga yiwuwan na ɗan ƙara fitowa na ɗan ƙara haskawa, to ƙila zan iya ba da bonus na uku, ƙila ko wani zai samu.
Yana da wannan Aminu Sabiu.
To Malam Aminu Sabi'u, muna jin ka.
Na sake dawowa. Ai Malam Alkanawi, kamar yadda nake faɗa. In dai magana ne na ilimi da hujja da karatu, wallahi ba za su iya kawo ba, Malam Alkanawi. Kawai sai dai mutum ya fito ya zo ya yi hargagin shi ya wuce, amma babu inda Dr. Idris ya faɗi wannan magana. Babu. Sai dai kawai mutum ya zo ya faɗi son zuciyarsa ya wuce. Malam Alkanawi, allura ya isa, sun sha allura sosai, yanzu sai dai mu musu addu'an Allah ya ba su lafiya.
To Allah ya ba su lafiya.
Amin amin.
Amma dai har yanzu ba wanda ya kawo gurin da Dr. Idris ya ambaci sunan wani ya ce masa kafiri.
Wallahi babu, ba za su iya kawo ba, saboda ai ba kan wannan shi Dr. Idris yake kai ba, har Allah ya karɓi ransa, Allah ya ji kansa.
Amin, Allah ya masa rahama. Kenan cin amana ne dai kawai.
Cin amana ne mana, Malam Alkanawi.
To amma kana ji, to amma me yasa shi wannan ba su nabbahar da shi ko sun masa raddi ba? Hanni na tsallako daga gefe ina yi masa raddi, me yasa?
To ai dalilin da yasa saboda ai kungiyanci ne ya shiga abin. Ko ka manta mu yan izala su ce mana yan ƙungiya, amma kuma su ne asalin yan ƙungiya. Kungiyar mu gwara mu mun fito da namu muna aiki wa addinin musulunci, kuma mun tsaya akan daidai, duk inda muka yi kuskure aka faɗa mana za mu gyara. Amma wanda shi yake sukan ƙungiya kuma in ya ga kuskurensa ba zai karɓa ba saboda girman kai fa. Allah ya kiyaye.
Amin, Allah ya shirye su. To ina jin gashi kana wata magana na wannan, ina jin magana ɗaya ce wani bawan Allah zai sai in tashi, sai in tashi. To ina ganin ban sani ba.
Ta yiwu idan Allah ya kai mu gobe da safe, gobe da safe ban sani ba, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, akwai ɗan wani bonus da zan ƙara buɗewa. Zan ƙara buɗe wani bonus. Wancan kuma wanda ya ce akwai wajen da Dr. Idris ya ƙarya ya masa, kun ga bai kawo ba. Ƙarya ya masa wallahi. Ƙarya kai masa, ba inda ya yi kace ya yi ƙarya kai na ce ka turo. Wani something wane ne Bakari daga Lagos, ƙarya kake wa Dr. Idris. Ka ce akwai, an ce ka kawo, an baka dama ka turo a danna wa al'umma, ka ƙi kuma ka gudu. Wallahi to ƙarya yake kuji. Wannan abin khawarijanci ne, wannan abin ba sunna ba ne. Su suke koya wa waɗansu yara jahilai zage-zage da cin mutunci da kafirce-kafirce da ayyana mutane ana kafirta su wai da rigar sunna. Su kuma wawaye suna ganin kamar wannan shine burgewa. Jahilci ne da hauka da rashin ilimi da jahilci da rashin sanin inda sunnan ma ta dosa shine kawai, amma ba wai burgewa ba ne ko ba mai ba. Assalamu alaikum. To dan uwa, kai ne na ƙarshe, minti 2 na baka dan zan tashi na ga kana bugawa, minti 2. Alhamdulillah.
Ya kuma yin jikin malam?
To alhamdulillah da sauƙi.
Ni ma dai kwana biyu ban ji daɗi ba ne wallahi.
To Allah ya sauke, Allah ya sa kafara ne, Allah ya baka lafiya.
Amin amin, a garwa kallahu. A jihalan Allah ya saka muku da alkhairi da wannan faɗakarwa da ake yi. To matsalan da dama daga cikin halu masu da'awan sunna a wannan zamanin, kuma muhimmin wannan gaban na da muhimmanci a farkar da mutane ta yadda ake so a canja ma'anan da'awan sunna. Ana so a nuna cewa sunna kamar wata harka ce ta 'yan daba. Wato, sai a bakar wa kallawa. Wato kamar wato kishin sunna shine mutum ya zo ya yi zafi, ya yi kamar zai fahi shi kadai. To sai ya zama to wannan shine ke nuna mutum ya yi kishin sunna.
Ya yi zage-zage, ya tashanci, ya kafurta wanda ya ga dama.
Yawara, ya kafirta wanda ya ga dama, ba ruwan kowa. Shi wannan zafin wani shi yake fassara shi a matsayin kishin sunna. Ko da jahilci aka bayyana, ma dama na wannan zafin shi a wurinsa shine kishin sunna. Sai zamanto da dama an tauye ilimi a wannan yanayin. Sai zamanto malamin da zai fito da madarin ilimi ya shayar da al'umma shi, sai ga ba a son bin sa, saboda me? Ba a jin irin wayannan irin kaushin harcen akan koyan bidiya da sauransu. Sai aka mai da shi ne da zafin a kafirta mutane, a cewa ne gafuri, wannan gafuri ne. Sai aka ɗauka cewa wannan shine kishin sunna. Sai ya zamanto kuma shi yake samar da mabiya. Ba a damu da je gaban malami da littafi ya yi karatu ba. To kaga wannan ƙarshen ta ba abin da ya samar sai barnawa da awon sunna. A irin wannan yanayi aka samar da Boko Haram, sorry to say, saboda an ɗauka cewa zafin shine kawai, in baka yi zafin ba kaman kishin ka da sunnan ma kaman yar kwatane ne, ba original din ba ne. To kaga akwai musiba a cikin wannan yanayin, gaskiya ba kaɗan ba. So wala ci gaba da farkar da mutane, a faɗakar da mutane. Sunna fa ba jahilci ba ne sunna. Duk wanda ya ce zai dawon sunna, to fa aje son zuciyarsa yake a gefe, ya mika wuyansa zuwa ga karatu, ya yi karatu, sunan shi, ya kuma yi aiki da shi.
ya ce Na'am.
Al'ilmu wa da'wati ilayhi wa sabru ala al'adha fihi. To yanzu wannan sabru ala al'adha fihi da dama su ba sa iya, ba su yi ba. A cutar da kai sai ga mutum yana zafin rai saboda me? An taba shi aka taba. Allah ya sauwake gaskiya, Allah ya gyara da wannan tafiyan sunna a kasan nan. Allah ya sa matasan mu su gane, su ji tsoron Allah. Addinin nan ba ganin daman ka ba ne, addinin nan ba yi kake wai dibi da kanka ba ne, a'a, abin da Allah da manzon suka ce shine addini, ala fahmi salaf as-salih. Wannan shine kawai addini. Abinda ba wannan ba, ba addini ba ne, son zuciya ne. Allah kuma ya kare mu, Allah ya sa mu gama duniya lafiya, tabbatar da mu daga mu akan da awon sunna har ran da za mu bar duniyar nan. Allah ya sa mu dace malam.